الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
كفى شرفا تقديم العبد على الرسول في قوله.
نعم.
قال صاحب
نعم بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. نعم.
أي ليس لي بالسيادة والرسالة بل بالعبودية.
Na'am, to alhamdulillah za mu ci gaba da karatunmu na tazyir na Kashifil Ilbas, wanda muna cikin fasali wanda yake cewa faslon ilam ya akhi rahimakallahu anna Allaha man taqarraba ilayhi shibran taqarraba ilayhi zira'an ilah. Saboda haka ina ganin za mu tashi karatu na uku daga ciki ko karatu na huɗu. Na'am, shine yake cewa ala tara ila qaulihi alayhi salatu wassalam, yanzu baka duba zuwa faɗinsa shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أنا سيد ولد آدم ولا فخر.
Manzo Allah yana cewa ana sayyidu walada adama wala fakhara, ni ne shugaban ɗan adam, duk wani ɗan adam ni ne shugabansa, babu alfahari. Wata ruwa yana cewa Adamu wa man tahtahu tahta luwa'i yawmal qiyamati, Annabi Adamu da wanda yake ƙasansa duk suna ƙarƙashin tuta ta a ran tashin alƙiyama.
نعم، أي ليس لي بالسيادة والرسالة
Balbil ubudiyya.
بل بالعبودية.
Ma'ana shi yake cewa ma'ana abin da yake nufi ai babu wani alfahari a tare da ni, ba na alfahari da shugabanci ko kwa risala, balbil ubudiyya, bari dai ina alfahari da ubudiyya ne, tunda yake cewa ana sayyidu walada adama wala fahara, ni shugaban ɗan adam ne. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ya shugabanci kowa da kowa, amma fa ba da alfahari ba. Yawwa, ba alfahari ba. To shine shi fassara yake cewa ma'ana babu ba wai alfahari nake da siyada da risala ba, bal bil ubudiyyati, bari dai da ubudiyya nake alfahari. Shi yasa zaka ga babu sunan da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko in ce yana daga cikin sunayen da manzo Allah yake so fiye da dukkanin sunaye, wato shine Abdullahi. Na'am.
نعم.
Fa innaha.
إنها شرف.
Na'am, muje.
أي شرف.
Yake cewa domin ita ubudiyya wato ɗaukaka ce, matuƙar ɗaukaka kuwa.
نعم. كفى شرفا تقديم العبد على الرسول في قوله أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
Wa ashhadu anna sayyid Muhammadan abdu, ya ce ya isa wato kaga wato sharafi shine ɗaukaka, wato shine a cikin wato wazana kiran sallah yadda aka gabatar da abdu al'alar rasuli, kaga yake cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na'am, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ba a cikin wazana ba. Yawwa, a cikin faɗinsa da ke cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu a cikin wannan attahiyatu ko. Na'am.
نعم. وروي
An rawaito
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في سوق المدينة.
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe fi suƙil Madinati, cikin kasuwar Madina.
فرأى غلاما أسودا.
Sai ya ga wani wato wani bawa aswada, baƙi irin.
يقول:
Ya ga wani baƙin bawa ya ƙuli yana cewa
من اشتراني فعلى شرط أن لا يمنعني الصلوات الخمس
yake cewa wa zai siye ni, in ji shi wannan bawa, wa zai siye ni, amma sharaɗin in ya siye ni kada ya hana ni yin salloli biyar.
خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Salloli biyar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فاشتراه رجل.
Shi kenan sai wani mutum ya saye shi.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يراه عند كل صلاة.
To wannan bawan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ganin sa kurin kowace sallah, duk sallah shugaba yana ganin sa.
ففقده.
To wata rana sai aka rase shi, ba a same shi ba.
فسأل عنه صاحبه.
Sai aka tambayi wani abokinsa game da shi.
فقال: مهموم.
Ya ce ai musabun bil humma, yawa mama yana fama da zazzaɓi ne.
فعاده.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya gaishe shi.
ثم سأل عنه بعد أيام.
Sannan bayan wasu 'yan kwanaki sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambayi shi wannan mutumin.
فقيل:
Faƙila sai aka ce
وهو كابئ.
huwa kabi'un, ma'ana wato ransa yana mai kai komo ne, yana cikin halin zarewar rai,
متهيئ للموت.
wato yana cikin halin mutuwa kenan,
الذي هو لاحق به.
wanda ya zamo kuma mai ruskuwa ne da shi.
فجاء وهو في بقية حركته وروحه.
Baƙiyata harakatihi. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo wa shi wannan bawan, alhalin shi bawan yana cikin wani ragowar wato motsinsa da kuma ɗan ransa, akwai ɗan alamun rai a tare da shi, kuma yana ɗan harbawa yana motsawa.
فتولى غسله ودفنه.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jibinci wanke wannan bawan wa dafnahu kuma da binne shi.
ودخل على المهاجرين والأنصار أمر عظيم.
Wato su da muhajirun da al'ansar suka shiga cikin wani lamari mai girma, wato suna ganin wannan a ce bawa ne haka, bawa ne ba wai ko ba ƙuraishi ba, amma yadda suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya girmama shi, to wannan abin sai ba su mamaki.
ونزلت الآية:
To shine malamai suka ce to wannan shine wannan ayat ta sauka.
إن الله عليم.
Can da Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, har zuwa ƙarshe. To daga nan kuma shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan ayar dan a nuna cewa daɗi mafi girma a gurin Allah, mafi tsoro, mafi girma a gurin Allah to shine mafi tsoron Allah. Yawwa, wanda ya fika tsoron Allah to wannan ya fika a gurin Allah. Kuma shi sa zaka ga da yawa bayan Allah wanda suke kan sunnar annabi sosai, to za ga wato Allah yana sanya musu san almajirai. Yawwa, za ga Allah yana sanya musu san almajirai waɗanda suke ana ganin su raunana. Yanzu ka duba Hirakalu lokacin da yake tambayar Abu Sufiyana akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga daga cikin tambayar da ya masa ya ce fa ashrafin nasu yattabi'unahu am du'afa'uhum, shin manya-manyan mutane su suke bin shugaba sallallahu alaihi wasallama kasaitattu ko kuma raunana ne? Sai ya ce bal du'afa'uhum, ma'ana mafi abin da yake mafi akasarin majalisin za ga raunana ne. Wannan kuma raunanan su ne wanda tsoron Allah kuma ya girmama su duniya da lahira, wanda hashi yake faɗa a cikin haƙi sai yake cewa fasaru mulukal ardi wal kullu tahtahum. Daga ba wanda kuma suka zama su ne sarakunan duniya, wanda za ga ɗaya daga cikinsu za ga ya zo yi ne yana neman abin da zai ci, bai mallaki komai ba sai ɗan bargonsa. Amma daga baya daga baya daga baya sai da suka rasa yadda za su yi da dukiya. Yawwa, Allah ya girmama su a duniya da lahira. To shi yasa kuma wato kamar yadda ya tabbata a cikin Muwaɗɗa mun karanta hadisin nan, yana daga cikin addu'o'i na shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana roƙon alhubbal masakini, san waɗanda suke masaki na almajirai wanda suke raunana. Yawwa, shi yasa duk mutumin kirki kar ka zamo in aka ce wannan almajiri ne ka dinga kyamarsa, wannan bai yi ba. Ya zama dai daga bayan za ga Shehu na radiyallahu ta'ala anhu in ya ga almajiri wanda ba komai ba a yadda yake gani, sai ga ya fi jawuwa zuwa gare shi, ya fi nuna musu ƙauna, ya fi nuna musu soyayya. Yawwa, to wannan shine. Koran nan na taɓa, ina ji a kwanan nan na ba 'yan uwa Labari wata rana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana zaune a nan, akwai wani mutum, wani gyartai, irin masu gyaran ƙwairai kenan, kullum zai zo ya wuce na yana gyartai gyartai, duk rigarsa a yayyage. Kullum zai wuce, ba zai wa shehu magana ba, sai ya wuce. A ranar sai Shehu ya ɗago kai, sai ya mai ishara, ya ce zo. Bayan Allah nan da ya zo sai ya zo na ya ce kana wucewa nan ko magana baya mai? Ya ce akar makallawa ne ni in zo kusa da kai, zan ga duk jama'a sun kikkewaye ka, ni kuma dubi yadda nake. Sai shi ya ce a'a, ai kai dan uwana ne, zauna kusa da ni. Ya zauna kusa da shi, aka ɗauki kuɗi aka bashi, aka je aka ɗauko riga ta alfarma, aka ce to cire wannan ka san ka sa wannan. Ya tafi kwashe gari sai gashi ya za da kaya na alfarma. Yawwa, kuma aka yi dinga zuwa kullum zai zo a jashi a jiki, a bashi kuɗi, a jashi. To kaga wannan sai ka jashi zuwa ga addini. Duk abin da ka ce yayi ba sai ka tsaya ka masa hujjoji ba, kana ɗora shi kan addini to sai ya jawo. Yawa, to yawanci abin da aka rasa kenan shi kira zuwa ga Allah. Wani zubin ta san almajiran, kana tsawo almajirai a jiki, yana daga cikin babbar sunna ka janyo almajirai wanda suke raunana. Na'am, alhamdulillah.